Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farko, shirin ya karɓi bakoncin Honorable Kabir Muhammad, wanda aka sani da Buhun Kararren Abuja, wanda yake masani ne akan siyasa kuma da su ake jujjuya siyasar a birnin tarayya Abuja, kana kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan kuka leƙa shafukansa na sada zumunta, za ku ga irin abubuwan da yake, musamman ma wanda suka yi ƙarfi a siyasar birnin tarayya Abuja. Honorable, barka da shigowa.
Barka da safiya, Hajji Abdul Fatah.
To alhamdulillah, bari mu wato yi karin kumallo, mu fara da batun maganan wato a ita jam'iyyar APC da ta fitar da sanarwar cewar a wannan karon fa babu batun maganan samun tikiti kai tsaye, sai an shiga zaɓen fidda gwani. Ko me hakan yake nufi?
To, a'udhu billahi minash samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mai komai mai kowa, wanda yake ba mu damar kasancewa a cikin shirin irin wannan. Ko muna godiya ga hukumar gidan wannan talabijin na Kaftan TV da take gudanar da shirye-shirye da muke samun zuwa mu yi sharhi a cikin al'amuran yau da kullum. Hajji Abdul Fatah, wannan shine tsantsan abin da ake kira magana, abin da bature ko kuma 'yan siyasa suke kira a siyasance ake cewa internal democracy, wato kamar ƙarfafa siyasar cikin gida kenan a siyasance. Wato wasu da dama yin zaɓe a ce ba za a yi zaɓe ba na fidda gwani, a ce an ta'allaka an yi irin abin nan da aka yi wa shugaba Goodluck Jonathan, a ce ma misali an ɗauki tikiti da za a ɗauka a ba mutum wanda zai takara da shi, kawai za a yi printing ɗin form ma guda ɗaya kawai za a yi printing, sannan kuma a ɗauki tikiti kawai a ce an yi mishi ba tare da an yi wani abin nan da shi. Wannan ba demokuraɗiyya ba ne, wannan ba siyasa ba ce, kuma ba a taimaki ita siyasan da ake so a raya ba, a taimaki demokuraɗiyyar da ake so ta girma ba. So a bar mutane kowa ya zo ya gwada kwanjinsa, kowa ya zo ya baje irin nashi fasahar. A irin wannan ne za ka iya samun mutane sai su zaɓi wa suke so a cikin al'umma. Saboda idan aka zo yaƙin neman zaɓe, idan na fidda gwani kenan a cikin jam'iyya, idan tsarin ta ce za a yi tsari ne na indirect election, wato tsari da za a bibbi dukkanin shugabanni na jam'iyya ko kuma wasu delegate, su ne wanda za a wakilta, za su wakilci jam'iyya su je su yi zaɓen fidda gwani din. To waɗannan 'yan takarkarin gabaki ɗaya, Hajji Abdul Fatah, za su bibbi waɗannan jama'a, su ne kamar wakilan al'umma wanda aka zazzaɓo su daga ward zuwa local government, aka tattaro su zuwa state, sannan za su zo su yi wannan zaɓe. So kaga alhaki ne na ɗan takara ko kuma kowane ɗan takara ya bibiyi waɗannan mutane gabaki ɗayansu, ya je ya musu bayani irin shiri da yake da shi. Wannan shine manifesto ɗina. Manifesto ɗin nan ta ƙunshi ga irin shiri da nake da shi ga al'ummar ku ko kuma al'ummar ƙasa abin da ya shafi ɓangaren ilimi, ga irin tsari da nake da shi akan abin da ya shafi ɓangaren wutar lantarki, ga shiri da nake da shi akan abin da ya shafi harkan lafiya, ga shiri abin da nake da shi akan abin da ya shafi harkan titi, ga yadda za a yi in bunƙasa ruwan sha da ci gaban matasa, ga yadda za a yi empower ɗin mutane in ba su sana'a da jari. So ya rage masu waɗannan delegate ɗin da za su yi wannan zaɓe ko kuma shugabannin jam'iyya, so da su zauna su duba su tantance su ga cewa to wanne ne muke ganin mafita a cikinsa, wanne ne daga cikin mutanen nan wanda ya taɓa yi maka gani a ƙasa, wanne ne wanda ya lallai idan ya ce zai yi ɗin lalle zai yi, ko kuma wancan da ya zo ya taɓa yi mana magana ɗin nan ya mun taɓa gwada shi, amma alƙawurkan da ya ɗin daga cikin kashi 100 bai ma cika ko kashi 50 ba. So saboda haka akwai buƙatar mu gwada wani, mu canza wani. So kaga idan aka ce mutum guda ɗaya shine wanda za a ba automatic ticket ta tafi, kaga an toshe wa mutane kafa da daman samun shugabanni sahihai waɗanda za su sami kansu akan gurbi na shugabanci na ƙasa da sauransu. So ina ganin wannan ba ƙaramin gagarumin ƙoƙari ta jam'iyyar APC ɗin ta yi ba, kuma abin a yaba mata ne akan haka.
A honorable, abinda mutane za su tambaya shine yaya jam'iyyar APC za ta yi kuma da bakin da suka shigo mata, wanda wasu ma da suna kan kujerunsu suka tafi suka dawo ita wannan jam'iyya ɗin? Shin ba ka ganin cewar watakila idan suka je su, tunda su baki ne a ciki, ba su samu suka cikin tsawa ba, su san yanayin jam'iyya ba, har lokaci ya zo kuma ce za a yi zaɓen fidda gwani a kada su, ba ka ganin cewar anya ba za su ji wani abu ba?
To ita siyasa dama akwai advantage, wato akwai mahimmanci na ka bar jam'iyyar adawa ka dawo cikin jam'iyyar da take mulki. Wato a koda yaushe ko kana kan kujera ka bar jam'iyyar adawa ka dawo jam'iyyar da take mulki, ko kuma baka kan kujera ka bar jam'iyyar adawa ka shigo jam'iyyar da take mulki, akwai alfanu na musamman wanda kai ka san cewa zaka samu wannan alfanu din. Na farko shine Idan kana jam'iyyar adawa, ba za ka iya samun appointment a federal level ba, saboda ba jam'iyyar ku ce take mulki a sama ba. Amma a nan idan ka baro jam'iyyar ka ta adawa ka dawo cikin jam'iyyar gwamnati, ko da baka samu daman yin takara ba, ko da kana kan kujera misali baka samu daman yin takara ba, to amma kana da amannan cewa ba za ka tafi a banza ba. Lalle lalle akan cewa lalle akwai appointment da za ta iya zuwa.
Za a iya rage maka
raɗaɗi da abubuwa makamantar wannan daga wannan kujerar, watakila ka hau ta. So in kuma ba haka ba, kana samun sauƙi na wasu 'yan abubuwa na hantara da wasu abubuwa dai haka da cin fuska da abubuwa makamantar wannan, saboda ka shigo cikin inuwar jam'iyyar gwamnati. Ba ƙaramin kariya ba ne a gurin 'yan siyasa. Sai kuma in ka kalli mafi yawancin lokaci ma, mutum bai cika barin jam'iyyarsa ya dawo ta jam'iyya ba tare da akwai wani concrete agreement ba, akwai kyakkyawan fahimta tsakanin shi da wannan sabar gidan da zai koma. Ba mamaki akan batun maganar takara ne, ya yi karo na ɗaya, yana tunanin akan cewa idan ya dawo za a bashi dama ya koma karo na biyu da dai abubuwa makamantar wannan. So dan an ce za a baka dama ka koma karo na biyu, ba lalle lalle ne a ce kuma sai an tafi akan automatic ticket ɗin nan, wato cewa lalle ba tare da sai an abin nan ba. So amma ganin dama ne da kuma alfarma wacce za a iya yi wa shi wanda ya shigo cikin jam'iyya, a ce to saboda kasancewan yana kan wannan kujera, da ba mu da wannan kujera, kujerar mai mahimmanci ce, to ganin kada kai ruwa rana da za a ta yi tsakanin 'ya'yan jam'iyya na neman wannan kujera ya zamanto cewa har a iya rasa wannan kujera, sai a iya zama a yi consensus, wato a samu sasanci a tsakanin shugabannin jam'iyya din da kuma su 'ya'yan jam'iyya wanda suka fito neman wannan kujera, a ba wa juna haƙuri, a ce to kai maimakon ka nemi wannan, bari za a compensate ɗinka da wancan, kai maimakon ka yi wannan, akwai appointment da ya kamata a yi maka, a bar wanda ke kan wannan kujera, wanda ya dawo cikin wannan jam'iyya a bar shi ya ci gaba da abubuwa makamantar wannan. Dukkanin irin waɗannan abubuwa suna samun ana samun kai, ana tsintan kai a ciki.
Na'am, to amma honorable, ya zai tasiri a wajen wato wani gudumawa hakan zai bayar na batun magana cewar babu automatic ticket da su 'yan majalisa, wanda abun ya ta'allaka ne kai akan 'yan majalisa na dattijai da na majalisar wakilai? Kana ganin ko ya shafi hada gwamnoni?
Babu wani maganan cewa wai 'yan majalisar dattijai da 'yan majalisar wakilai babu automatic ticket a gurinsu, wannan ba magana ba ne. Kuma kowa inda iya wanke allansa. In ka iya wanke allanka kawai shine tsakanin alakarka da shi mai girma shugaban kasa, alakarka da kuma me yake da suna shugabannin jam'iyya, yanayin da ka kyautata musu a mataki na ward, mataki na local government, mataki na state da mataki na federal. In ka zamanto kai dan shalelensu ne da dan autansu da abubuwa makamantar wannan, irin kai dan shalele ne a gurin, to ai dole a cikin gida dama a jam'iyyar ci dama akwai 'ya'yan mowa, akwai 'ya'yan bora.
Kwarai da gaske.
Idan ka tsinci kanka daga can ɓangaren da kai ɓangaren dan gata ne, dole ne za a maka wannan gata kuma a ce maka da wasu su abin da sauransu. Irin wannan ya faru a sau da dama. In ma ka shiga jam'iyyar ka shiga, an ka shiga takarar ma ka shiga a banza. Misali, in ka duba a baya a jihar Kano, in ka kalli lokacin da aka ta kai ruwa rana a kujeran sanata ta kudu ko kujeran Kawu Sumaila, wanda Kawu Sumaila ke kai yanzu, tsakanin shi da tsohon sanata, a tsohon gwamna Kabiru Gaya. So kaga an ka kalla a wannan lokacin, ai so da dama Kawu Sumaila yana so ya shiga zaɓen da takarar sanatan tare da shi, amma jam'iyyar APC ba ta bashi daman cewa shi ne dan takara da abubuwa makamantan So me ya kawo haka?
Kwarai da gaske.
Gata ne da yake da shi a sama, kusancin shi da fadar shugaban kasa, isa da kusanci da yake da shi da kuma gata da yake da shi a gurin shugabannin jam'iyya a sama da abubuwa makamantar wannan. In ka dawo cikin jihar Kaduna, lokacin da Sanata Shehu Sani yake kujeran sanata, shi ma irin wannan abubuwan ta taba faruwa. Gashi dai nan an ce a yi shi, amma kuma can da yake ba shi da gata, dole dole dai a can gida sai da aka canja shi, aka kawo wani aka ɗora akan wannan da sauransu. So dukkanin irin waɗannan abubuwan ya ta'allaka ne da kusancinka da shi. In a jiha ne, ya ta'allaka ne da kusancinka da shi mai girma gwamna, ya ta'allaka da kusancinka da shugabannin jam'iyya na ƙasa gabaki ɗaya, ya ta'allaka da kusancinka da kuma gata da kake da shi da fadar shugaban ƙasa. Wannan su ne kusan abubuwa da zaka iya bi ka sami ticket cikin sauƙi, in dai automatic ticket kake buƙata, ko kuma idan ma ka shiga takara tare da wasu, kai za a iya yi maka gatan da kai zaka iya samun abin cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba.
Muna fagen siyasa, bari mu dira birnin tarayya Abuja, wadda zuwa yanzu saura wasu 'yan kwanaki a gabatar da zaɓen fidda gwani. Ina a kwana, mai ake ciki?
To, zuwa yanzu abin da yake faruwa shine, in Allah so ya yarda, muna sa ran cikin wannan wata na shida, wato watan June, Yuni ɗin nan da muka shiga, da yardan Ubangiji za a gudanar da zaɓe na fidda gwani 24 ko zuwa 26 ga wannan wata, muna sa rai in Allah ya so ya yarda. So jam'iyyar APC a timetable ɗinta, in ba dai an canza ba, a wannan ranaku za ta gudanar da zaɓen fidda, za ta yi zaɓuɓɓuka na fidda gwani na shugabannin ƙananan hukumomi da abubuwa makamantar wannan.
Amma honorable, ana ganin cewar kamar mazauna birnin tarayya Abuja sun gaji da ita jam'iyyar APC da lura da abubuwan da ke ta faruwa.
To kaga in ka kalli yanayin yadda abubuwan, aka ce mutum ya gaji da riga, kaga ai yadda rigan yake yi.
Lalle dai.
Amma kuma sai ga shawar wasan rigan ake ta faman yi ita APC din da sauransu. Yanzu ka kalli shugabanni da muke da su da wanda suka ci zaɓe a zaɓen da aka gudanar a ranar 14 ga watan February na shekara ta 2022, in ka kalli zaɓuɓɓuka da aka gudanar a wannan lokacin, mutanen da suka shiga suka ci wannan zaɓe na wancan lokacin, wato shugabannin ƙananan hukumomi da ke kai yanzu, kaga kamar ƙaramar hukumar Kuje da ƙaramar hukumar Abuja Municipal Area Council da ƙaramar hukumar muke da suna da ƙaramar hukumar Bwari, waɗannan ƙananan hukumomi guda uku dukkanin jam'iyyar PDP ne suke kai. So ina son tabbatar maka da cewa shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Abuja Municipal Area Council ya canza sheka daga jam'iyyar shi ta PDP ya dawo nan gurin. So idan jama'a ba sa son su ko kuma yana ganin cewa idan ya dawo nan jama'a ba za su zaɓe shi ba, kaga me zai kawo shi nan gurin?
Kare da gaske.
Haka shi ma kan san cewa da kire ya sha a wancan zaɓe da yake akwai da sauransu. A wancan lokacin ma da mai girma shugaba Buhari ne ke kai kan mulki, irin akwai abubuwa na ko in kula akan abubuwan da ya shafi harkokin siyasa da abubuwa makamantar wannan. So yanzu ko shugaba Bola Ahmad dan Tinubu ne, shahararren dan siyasa ne, gogaggen dan siyasa ne, wanda dukkanin abubuwa da ke faruwa an abin da ya shafi harkan zaɓuɓɓuka ne, ba a so a ɗaga ma komai kafa, ana so dai a ga cewa kankan kankan, musamman dai ita Abuja babban birnin Abuja Municipal Area Council da kuma ita Abuja din kanta babban birnin tarayya. Saboda an ka kalli yadda abubuwan yake, ana ta samun wannan sauye-sauye, sannan gan cewa lallai tsarin shi mai girma shugaban kasa, a fahimta na, shine tsarin da suke ganin ya daidaita da su, yasa wannan suka ta dawowa cikin wannan jam'iyya, kuma sun san jam'iyya za su da al'umma za su zaɓe su.
Bari mu leƙa fagen wato tsaro, inda za mu ga shugaban hafsan sojoji da shi da mukarrabansa sun koma, wato sun tattara nasu nasu sun koma jihar Benue domin wato irin yawan kashe-kashen da ake samu. A lokacin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari an taɓa yin haka, inda aka umarci hafsan sojoji da su koma jihar Borno domin yadda ake ta aika aikan 'yan bindiga da dai makamantansu. Haka nan mun ɗauki yadda wato jiragen sama na sojoji yake hallaka fararen hula. An yi abun nan ba ɗaya ba. Na baya bayan na a cikin satin shine wanda aka yi a jihar Zamfara, wanda ya kashe kusan 'yan sa kai kusan mutum 20, wanda su kuma sun da daga wato fatattakan 'yan bindiga din ne da dai makamantansu. Ya kai kalli wannan al'amari?
To, har a kullum abin da muke magana akai idan ya shafi maganan ɓangaren tsaro shine akwai buƙatar a sami yin abin ma dai tukuna da kyakkyawan manufa, saboda jama'a sun fara ɗaukan su shugabanni da suke kula da wannan ɓangare na tsaro da abubuwa makamantan wannan tamkar an maida wannan lamari ya zama kamar wani kasuwanci, kamar ana kasuwanci ne da rayukan mutane da jinanan mutane da abubuwa makamantar wannan. So akwai buƙatar a yi wannan abun bilhaƙi da gaskiya. Babu yadda za a yi a ce ƙasan nan gabaki ɗayanta, wanda soja ya riga ya san ƙasan gaba ɗaya a tafin hannunsa, dukkanin wani nau'i da wani lungu da wani sako daga cikin faɗin ƙasar nan babu inda soja bai santa ba a map. Ɗaya daga cikin abubuwan da ake ba soja muhimmanci a kai shine abubuwa da ya shafi geographical location. Idan ana koya ma soja wani abu, kuma a lokaci zuwa lokaci sojoji ana ɗaukan su ana koya musu kwasa-kwasai, ƙanana da manyan sojoji gabaki ɗaya, akan sanin lunguna da saƙuna da duwatsu, kuzazzafai, me yake da suna hill and valley da baki ɗaya da ke cikin faɗin ƙasar nan, babu inda soja za a ce bai santa da abubuwa makamantar wannan ba. Kuma dukkanin inda akwai hill, inda akwai valley, soja ya san irin wani irin kwanto zai yi don a ga cewa lallai an fatattaki 'yan ta'adda irin waɗannan wurare da sauransu. Amma zuwa yau za a ga cewa abin kamar ba da gaske ake so a yi ba, kuma abubuwan sai ga ana toshe nan gurin cin yana ɓallewa. Akwai abin nan da Bahaushe ke ce ma wai idan ana tauye ƙasa ko ana tauye tsakuwa ko dan a ba aya So kaga irin wannan, inda aka ce an yi irin abubuwan da gaske ake yi, to da wasu ma in aka ce musu 'yan ta'addan su yi wasu abubuwan ba za su yi shi da sauransu ba.
tsoro.
So tashin rundunar sojoji daga nan Abuja babban birnin tarayya su je su tare a jihar Benue wani harka ne kawai wani na camama, wanda su shugabannin sojoji kawai za su je su baje kolin su a rubuta wasu, dan duk wani soja da ya bar nan ya tashi ya tafi wancan gurin akwai special allowance, hazard allowance, inconveniences allowance da allowances masu yawa. Yanayin girman ka, mukamin ka a soja, yanayin girman irin wannan allowances da za ka karɓa. Kaga ba ƙaramin kuɗaɗe ne za a buɗa ba. Kuma a ƙarshe can gurin kawai za a je ne a yi wasu abubuwa kawai na a shiga a fita, a shiga a fita. Bayan an gama wannan a shiga a fitan nan, a dawo a gaya mutane wasu labarai da ba shi ba ne. A yi abubuwa waɗanda zai yi Magance wannan aukuwan waɗannan abubuwan da farko kenan. In kuma abubuwan sun faru, waɗannan mutanen da suka yi su a zakulo su. Babu yadda za a yi a ce a ƙasar nan babu intelligence report. Soja tana da ɓangare, directorate ce da musamman wanda take da director na musamman a gidan soja, department ne wanda suke da mutane na musamman wanda suke harkoki ne kawai na intelligence. A cewa yau irin waɗannan 'yan ta'addan nan da abubuwa makamantar wannan an kasa samo inda suke, an kasa kama su, kuma suna mu'amala da mutane, suna buga waya, suna siyan abinci, suna harkoki da Shafukan sada zumunta da abubuwa makamantar wannan.
Ga shafukan sada zumunta ma.
So wannan maganan a tashi daga nan a koma can, da suka tashi suka koma Borno a lokacin da aka yi lokacin shugaba Muhammadu Buhari, me yayi ta haifar da wani babu abin da ya sake zani. So waɗannan duka wani barazana da wani salo na ɗiban kuɗi daga cikin kuɗaɗen da aka ware na harkar tsaro da abubuwa makamantar wannan, wanda muke ganin cewa ba shi ne mafita ba. A yi abin da al'umma za su gani a ƙasa. Makociyar jihar Benue ɗin, jihar Taraba, ai suna boundary. Yan kwanakin nan ka duba irin abubuwa da ya faru na kashe-kashe da abubuwa makamantar wannan. So akwai buƙatar ya zamanto an samu kyakkyawan synergy tsakanin sojojin sa kai da su gwamnonin da ke cikin jihar, don wasu abubuwan siyasa ce take tayar da su, wasu rikicin kuma tsofaffin rikici ne na tsofaffin gaba da abubuwa makamantar wannan ake samun irin wannan communal clash din, tribal clash, religion, abubuwa da makamantan wannan da shauransu. So akwai buƙatar a yi abu na sahihi wanda za a ga an magance wannan lamari da shauransu.
Masha Allah, baya ga wannan, bari mu kalli batun maganar tattalin arziki, inda ita fadar gwamnatin tarayya ta mai da martani, inda take cewa sun san cewar wato gyare-gyaren wato a tattalin arziki yana da wuyanin sha'anin gaske, amma bayan da aka iya, dole haka nan za a bi a yi ta haƙuri da abin da ya samu.
To, Hajji Abdul Fatah, abin da muke ta magana a kai shine kowane ƙasa da ka sani a duniya tana tafiya ne da abin da ake cewa planning, tsare-tsare. Kuma kowane ƙasa tana yin tsari na tsawon shekara 10, tsawon shekara 20, tsawon shekara 30. Kamar yadda da a Najeriya ta taso tana da wani abu da ake cewa Vision 2010, Vision 2020, Vision 2030. Dukkanin irin waɗannan abubuwan wasu buri ne da ake so a cimmuwa daga wannan lokacin da aka kafa, aka amince da wannan vision din har zuwa wannan shekaru da aka ƙayyade akan cewa za a yi. Akwai objectives, a wasu manufofi wanda za a ringa bin su, ana ɗaukan wannan objective ɗin ɗaya bayan ɗaya har a ya danganta ga mutane zuwa ga wannan asalin goal ɗin da ake so a cimmawa, wato asalin wannan babban buri da ake so a cimmawa ga baki ɗaya. So Hajji Abdul Fatah, ƙasan dole ne sai ta zauna ta yi wannan nazari akan wannan, particularly ma an ka kalli jihohinmu na arewacin Najeriya, akwai buƙatar a zauna a yi wannan tsari, a zauna ya zamanto cewa akwai manufa daga shekara kaza zuwa shekara kaza ga inda muke so ƙasar ta zama, ko kuma ga yadda muke so jiha ta zama a fannin tattalin arzikin ƙasa da abubuwa makamantar wannan. So Hajji Abdul Fatah, kusan abin kawai ana yin abu ne da ka ana ta yin wannan, ya zo ya yi irin nashi soki burutsun, wancan ya zo ya yi irin nashi ya dora, ya ga cewa wancan bai yi daidai ba. Amma idan akwai wani plan, wani master plan wanda yake shimfiɗaɗɗiya, hakika planning din ana iya samun dan kurakurai da abubuwa makamantar wannan. So abu ne wanda yake mukan kwatanta shi da kamar idan kana tukin keke, kana mata tukin gaba, kana tukin gaba, to zaka iya dawowa kai tukin baya ko dan ka rage gudu, so da abubuwa makamantar wannan. So amma akan plan ɗaya ake yi. Ƙasashen da suka ci gaba a duniya dukkanin irin wannan tsari akan ta suke. Bangaren tsaro ga manufarsu, ga kuma tsarin su, kuma ga abin da suke so su cimmawa. Bangaren tattalin arziki ga manufarsu, ga tsarin su, kuma ga irin manufar da ake tafiya akan ta da abubuwa makamantar wannan. So dole sai kasan ta zama to cewa ta ɗauru, ta tafi akan wannan abubuwa makamancin wannan. Batun maganar da ita fadar shugaban kasa ta yi akan cewa batun abin da ya shafi harka na gyara da sauyi a tattalin arziki abu ne mai wahala, wannan gaskiya ne. Babu abin da yake da babban matsala wanda yake da wahala wanda ya wuce abin da ya shafi batun maganar economic planning da kuma yadda za ka samu a yi reform a ɓangaren harkar tattalin arziki a ƙasa gaba ɗaya, saboda al'ummar ƙasa kullum tunaninsu daban ne, al'amura kuma caccanjawa suke yi daga wannan zuwa wancan da shauransu. Idan ka yi budget ɗin ƙasa akan abin da ya shafi gangan mai akan abu kaza, sai farashin mai ya faɗi na tsawon wata 3, wata 6, to za a ga cewa wannan abin zai taɓa tattalin arzikin ƙasa gaba ɗaya da abubuwa makamantar wannan. Idan aka samu matsala ta ɓangaren shigowan, me yake da suna, ta ɓangaren shigowan kuɗaɗen haraji da suke shigowa a kowane shekara ko kuma a kowane wata ko kuma a kowane rana da ake tattarawa, samun nakasu a wannan ɓangare shi kanshi abu ne wanda zai iya kawo matsaloli da abubuwa makamantar wannan da shauransu. So gaskiya abu ne mai wahala, amma akwai buƙatar a samu ƙwararru, sahihan mutane waɗanda suka san menene ƙasar take ciki kuma wasu hanyoyi za a bi don a magance waɗannan matsaloli gaba ɗaya.
Na'am, to masha Allah, baya ga wannan, bari mu kalli a batun maganan ambaliyar ruwa da ya faru a jihar Neja, wanda ake ganin cewa akwai ƙauyuka kusan 1,249 haɗa kuma wasu jihohi 30 da birnin tarayya Abuja, duka suna cikin wato hatsari, in ji gwamnatin tarayya. Me za ka yi faɗa?
To, Hajji Abdul Fatah, kullum kowane shekara wannan abu ya faru sai dai mu zo mu yi magana a shafa mai a baki da shauransu. Akwai hukuma ta musamman da gwamnatin tarayya ta kafa Ita ba ta da wani aiki wanda ya wuce ta ringa yin hasashe akan ya yanayin ruwa damuna zai kasance a kowane shekara.
damuna zai
Wannan hasashe da suke yi ana yin ta kuma mafi yawancin lokaci ana samu daidai, saboda ilimi ba ƙarya ba ne. So a baya in aka yi hasashen aka ce mutanen da suke zama misali a garuruwan da suke da gefen rafuffuka a wannan bangarori da sauransu, rafi, ana sa ran cewa bana za a samu ruwan sama fiye da na shekarun baya kasa, kuma ga irin yanayin ƙarfin ruwan saman da za ta zo. So wannan ƙarfin ruwan saman da za ta zo za iya haifar da ambaliya wanda zai iya rusa gidaje. Mafi yawancin gidajen da suke zama a wannan yankunan za ga cewa gidaje ne na laka, haza da fata da abubuwa makamantar wannan, wanda idan aka yi tsananta yin ruwa da safe zuwa rana ko zuwa yamma, Hajji Abdul Fatah, ƙarfin wannan gini zagwanyewa yake yi, sai ga gini kawai na tanarkewa yana faɗuwa ga baki ɗaya. So akwai buƙatar cewa jihohi, gwamnoni su zamanto cewa sun ɗauki matakai da mahimmanci, wannan lamari da mahimmanci, sun ɗauki matakai. Kuma kowane jiha tana da abin nan da suke da shi, irin kamar da ake da NEMA a mataki na federal, akwai SEMA a mataki na jiha, akwai kuma LEMA ma a mataki na ƙananan hukumomi. So irin waɗannan gurare ya zamanto cewa akwai budget na musamman waɗanda ake yi na musamman akan kula da irin waɗannan abubuwa. Sannan a ga hanyoyin ruwa inda ruwan za ta iya samu da shauransu, ya zamanto cewa gwamnoni suna bibiya a mataki na federal, saboda akwai asusu na musamman wanda ake da shi a ofishin sakataren gwamnatin Najeriya. Akwai asusu na musamman da ake da shi, asusun Ecological Fund. Ita wannan kuɗi da ake tarawa na Ecological Fund ɗin nan, kuɗi ne na musamman wanda ake tara su ba don komai ba sai don a ringa yin ayyuka wanda zai shafi mai da suna yin hanyoyin ruwa da kuma zagonyewan ƙasa da abubuwa makamantar wannan. So mafi yawancin gwamnonin suna zaune ne shiru turus, ba ta min irin waɗannan abubuwa, ba sa saka mutane su binciko ina ne ina inda matsalolin abin ya faru a shekarar da ta wuce, me ya kamata a yi. In an gano me ya kamata a yi, sai su channelin din irin waɗannan problem din, su bi sawu a fadar shugaban ƙasa, a bi sawu a ofishin shi sakataren gwamnati, a gaya za a yi a approving musu irin waɗannan project din. Kuma yana ɗaya daga cikin project din da ake yin ta sahihai masu inganci, kuma idan an tashi ana saka ido kaga cewa daga farko har zuwa ƙarshe an yi waɗannan, saboda sahihan kamfanoni ne suke yin waɗannan ayyuka da shauransu. So ya kamata gwamnoni a jihohi, mataki na jihohi, a gaya za a yi a wannan abin shafi ɓangaren ruwa. Sannan kuma a yi tanadi na idan wannan irin wannan abubuwa ya faru, ina ne ma gurare da ya kamata a ce an sama wa mutane matsuguni, tunda lalle lalle akwai hasashen cewa irin hakan za ta iya faruwa. So amma mafi yawancin lokaci idan an zo irin wannan abu ya faru, Hajji Abdul Fatah, za a ga cewa an kwaso mutane an tara su a primary school. Ƙarshen ta waɗannan makarantu da ke wannan yankuna har tsawon wani lokaci sai term ɗaya, term biyu, ko ma wannan session ɗin gabaki ɗaya ya zo ya wuce, kaga cewa ba tare da an yi karatu a cikin wannan session ɗin ba, saboda jama'a an zo an tara su a wannan nan ne kusan sansani na masu abin nan wanda irin wannan ambaliya na ittifa'i ta shafa da shauransu. So ita kanta gwamnati ya kamata ya zamanto cewa akwai wurare kamar inda ake ware wurare da ake samun irin Hajj camp a kowane jihohi, ake samun NYSC camp a kowane jihohi. To ya zamanto cewa wannan wuri ne wanda aka ware, wanda idan akwai wani abu na ibtila'i ko wani abu makamancin wannan idan ya faru, za a iya saka mutane ya zamanto cewa suna zama na wuncin gadi kafin a yi abubuwan da za a idan a koma da su gidajensu da abubuwa makamantar wannan. Wannan shine abin da ya kamata a yi a mataki na jiha da mataki na gwamnatin tarayya.
To ƙwarai da gaske, Honorable, muna godiya. Bari mu dan je mu numfasa, alabashi don muka da kuma mu ba masu kallon mu dama su masu shigo cikin shirin. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun je yadda tattauna ta take kasancewa tare da Honorable Kabir Muhammad, wanda sani da buhun kararren Abuja. Da nan lokaci za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo kuma za mu ba ku dama domin shiga cikin shirin kuma ku bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muka karanto, kana bako mai fashin baki a kansu. Kada ku yi sa da akwatin talabijin ɗinku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci
Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a farkon shirin, kun ji yadda muka karanta wasu kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a yau Laraba, inda kuma wato mai fashin bakin, wato a Honorable Kabir Muhammad, wanda aka sani da Buhun Kararan Abuja, wanda suke jujjuya siyasar birnin tarayya Abuja, kuma mai sharhi da fashin baki a al'amura na yau da kullum. A kan lokaci ya yi, ga lambar wayan naka akwatunan talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar dangane da abubuwan da muka tattauna. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka da wannan lokaci.
Na'am, to alhamdulillahi, abubuwa suna ta faruwa dangane da matsalolin rayuwa, abubuwa dai da daman gaske. Shin akwai abubuwan da ake cewa gwamnoni suna da hannu wajen wato a hana ruwa gudu dangane da al'amura, domin an ce ha bincike ya tabbatar da cewar gwamnoni ba su taɓa samun kuɗaɗe da suka samu a irin wannan lokaci ba, amma kuma bai hana wasu jihohin shiga wani ƙangi na talauci ba? Ina gizo ke saka?
To Aji Abdul Fatah, wannan ba ko musu babu akan wannan magana da yake faruwa. Kuma idan gwamnoni suna so su kauda talauci, kauda talauci ba alhaki ne wanda ya rataya akan gwamnatin tarayya kaɗai ba. Akwai abubuwa guda biyu waɗanda suke faruwa ta hanyoyi ne waɗanda maƙudan kuɗi suke shiga cikin jihohi. Yanzu kaga baccin monthly allocation wanda ake barawa, wato kuɗaɗe da ake bawa kowane jiha a kowane wata. Kaga ya ƙaru ninkin ba ninki a bisa abubuwan da yake ya faru a lokacin shugaba Muhammadu Buhari. Kuma wannan ya samu ne sakamakon cire tallafin mai ɗin nan da aka yi. So kaga kuɗaɗen nan suna zuwa ina ne? Suna zuwa jiha. A jiha tana tattara kuɗin haraji wanda alhakinta ne nata, tana karɓar revenue ɗinta. Ita ma gwamnatin tarayya akwai revenue ɗin take karɓa. Sannan kuma akwai revenue ɗin da idan an karɓa abu ne wanda ake rabawa tsakanin jiha da gwamnatin tarayya da ƙananan hukumomi. So dukkanin irin waɗannan abubuwa suna nan, kuɗaɗe ne waɗanda suke masu ɗumbin yawa wanda jihohi suna da biliyoyin kuɗi a cikin wannan lokacin da sauransu. Zuwa watan da ta wuce ake hasashen cewa an tara riban da aka samu kawai sakamakon cire subsidy ɗin nan da aka yi, ana da kuɗi kusan sama da tiriliyan 17. So idan har an samu tiriliyan 17 da aka raba ta a jihohi guda 36 da bakwai da Abuja babban birnin tarayya, ina abubuwan suke? Me yasa ake da batun maganin matsaloli na yunwa? Ina matsalar ruwan sha? Ina matsalar ilimi? Ina matsalar yunwa ita kanta da ta addabi mutane da abubuwa makamantar wannan? Wanda shine aka fi kuka sun, saboda sai ka ci ka koshi za ka yi batun magana ya za a kai karatu. Sai 'ya'yanka sun koshi kafin ka magana ya za ka kai su makaranta. Sai ka koshi kafin kai magana wani abu makamancin wannan. Ina waɗannan abubuwan suke? Tambayan da ya kamata ka kalla kenan. A yayin da waɗannan maƙudan biliyoyi suke shiga cikin jihohi, a wannan irin lokacin ne su ma gwamnoni za ka ga cewa a ko da yaushe ƙoƙarin su shine ba wani abu ba face yaya za a yi su ringa siyan motoci na ɗaruruwan miliyoyi. Maimakon ya zamanto cewa an rage buri da yin wata rayuwa mai tsada, ana yin abu daidai wa daida, ya zamanto cewa abin da ya shafi al'umma shine a cikin zukatansu da abubuwa makamantar wannan. To amma wannan za a ga cewa ba shine a cikin abubuwan da ke gabansu da sauransu ba. Mafi yawancin gwamnonin za a ga cewa abin da suka saka a gaba kawai shine ya za a gyara government house, irin kujerun da take cikin wannan gidan fadar gwamnati ɗin nan, a ga ya za a gyara ta, a ga ya za a sabanta ta. Irin motan da ake hawa wancan gwamnan ya hawa a baya, ya za a yi tunda an yi sabuwanta, an yi upgrade ɗinta sabuwa wacce take new model ɗin wancan ce tana tafiya ɗaruruwan miliyoyi, to shi irin wannan ne yake so shi kuma ya hau.
Kana nufin gasa suke a
Gasa ce ta kowane abin nan makamantan wannan. In ka duba irin motocin da suke tafiya a cikin tawagan gwamna, kayan ka kawai ka kalla kawai ka san cewa wannan biliyoyi ne kawai suke bin gwamna kawai suke tafiya, wanda inda za a ɗauki waɗannan biliyoyi a saka sa kan hanyar ruwan sha, za a ga cewa za ta iya magance wannan matsaloli. Za a iya samun za ta iya magance wasu matsaloli na lantarki, za ta iya magance wasu matsaloli na ɓangaren ilimi da asibitoci da abubuwa makamantar wannan. Amma wannan ba shine abubuwan da mafi yawancin gwamnonin suka saka a gaba ba. So ya zama dole wannan laifi kullum muna nuna wa mutane akan cewa ita tsari da muke da shi na federalism system of government ɗin nan a nan Najeriya, tsari ne wanda ya raba gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, aka ba su hakkinsu. Sannan kuma ita ƙaramar ƙananan hukumomi tana nan ita a matsayi na ƙasa. Can sama Ga gwamnatin tarayya nan ƙasa, ga gwamnatin jiha can ƙasa, kuma ga gwamnati, ga ƙananan hukumomi. So a wannan tsari da ake tafiyarwa da shauransu, kowanne na cin gashin kansa ne, kuma kowanne na da alhaki wacce take tara taya a wuyansa da shauransu. Kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ɗin take samu, kaso kaza yana shiga asusun gwamnatin tarayya, mallakinta ne, wanda in an zo za a raba a cire mata kasanta. Kaso kaza kuma ana raba ma jihohi ne ɗayansu da shauransu. So wani abu na kishi kuma da gwamnonin ma ba sa yi, yayin da irin waɗannan ɗimbin kuɗaɗen suke zuwa, maimakon a mai da hankali gurin yin masana'antu da kuma bunƙasa abubuwan da zai kawo, zai jawo hankalin masu saka hannun jari a cikin jihohin. Yanzu kamar batun maganar issue na matsalolin irin abin da ya shafi wutar lantarki da abubuwan da ya shafi yaya za a yi a samar da masana'antu waɗanda zai zamanto cewa an bunƙasa ɓangaren noma, an bunƙasa ɓangaren kiwo, sarrafa abubuwan da ake cirewa a jikin dabbobi. Yanzu misali, idan ka tafi abattoir, in ka samu an yanka dabba, gashin bindi na dabban, za ga akwai mai tara su a guri guda, wanda shi ta ma kanta akwai abin da ake sarrafa ta a yi da shi. Kashi na dabban ana tara shi guri guda, za ga cewa akwai abubuwa waɗanda ake yi da shi. Idan ka duba kofato na shi dabban, akwai abin da ake sarrafawa a yi amfani da shi. Ƙaho, akwai abin da ake sarrafawa a yi amfani da shi. Uwa uba kuma fata. So ka bar maganar nama ma da mutane ne suke consuming din shi, suke ci da abubuwa makamantan wannan. So me zai hana dabbobin nan daga arewa muke fita da su muna kai su kudu? Kuma ko a abin nan numbers of electorate kawai, yawan mutane da suke dangwala ƙuri'a na arewa ya ninninka na kudu sau 10. So idan ko har muna da yawan mutane, muna da kuma irin waɗannan arziki na dabbobi da abubuwa makamantar wannan, ya kamata a ce gwamnonin jihohinmu na arewa sun fara tunani akan cewa ta yaya za a yi a kafa industry wanda za ta ringa yin tangaran, a kafa industry wanda za ta ringa yin carpet, a kafa industry wanda za ta ringa yin takalmi. Menene yasa kamfani daga Italy ba za ta zo ta kafa kamfanin yin takalmi a Najeriya ba? Babban matsalar ai abu guda biyu ne. Abu na farko shine matsalar wutar lantarki, abu na biyu kuma, na farko shine matsalar wutar lantarki, abu na biyu shine maganar haraji. To ya zamanto cewa gwamna da su waɗannan mutane an zo an samu daidaito ta yadda za a yi waɗannan al'amari, a sassafta masa haraji, ba don komai ba saboda al'umma da ke cikin wannan jihar za su shigo, a ɗauki ɗaruruwan matasa da mutane su yi aiki a cikin wannan kamfani da shauransu. So kaga idan aka yi wannan, an taimaki al'umma, an yi waɗannan. Amma duka waɗannan ba shine tunanin mutanenmu ba. Idan ka duba kamar jihar Zamfara a yanzu, in ka duba kamar jihar Sokoto da jihar da suke makotaka da su, zinare ne a narke a kwance a wannan gurare. Satan zinaren nan ake yi a hukumance, satan zinaren nan ake yi ta bayan gida da abubuwa makamantar wannan. Me zai hana kamfanin zinare da suke zuwa suke kafawa a Dubai, wani na da kamfanin zinare a South Africa, wani na da kamfanin zinare a Saudiya, me zai hana kamfanin zinaren nan a zo a kafa ta a cikin nan Najeriya? Menene matsalar? Matsalar wutar lantarki ne. Wutar lantarki din akwai hanyoyi guda biyu zuwa uku wanda za a iya samar da su. Hanyar da muka fi samun wutar lantarki shine hydropower ɗin nan wanda muke samu ta ruwa, wanda Kainji da dam dam suke ba mu da shauransu. Muna da damadamai a jihar Kano, akwai damadamai irin su Tiga da shauransu waɗanda za a iya transforming ɗinsu ya zamanto suna ba da wutar lantarki ma jihar Kano kaɗai, ba dan komai ba saboda masana'antu da suke wannan jihar Kano ɗin nan a tayar da shauransu. Wannan ba shine tunaninsu ba. Kamfanoni sun durƙushe a arewacin Najeriya. In ka tafi jihar Kaduna, za ka ga cewa kamfanoni na textile industry waɗanda mutanen da suka girma a yanzu suka zama gwamna, kamar irin su Adam Oshiomhole da duk mafi yawancin mutane da shauransu, a irin waɗannan kamfanoni ne suka samu suka yi surviving. A wannan kamfani ne suka gina career ɗinsu, a wannan kamfanoni ne suka yi ayyuka har suka zama abin da suka zama a ƙasar nan da shauransu. So amma yau wannan kamfanoni sun durƙushe, kaga 'yan baya kamar an ce musu kuku kanku kenan. So in ka tafi jihar Kano, kamfanonin da suke yin takalma slippers, kamfanonin da suke yin roba, sarrafa roba wannan, a yi baho, a yi roba na cin abinci, a yi sarrafa bokiti, a yi kofuna da abubuwa makamantar wannan, waɗannan kamfanoni sun durƙushe. Me ya kawo haka? Sakamakon hauhawan haraji da kuɗin da rashin wutar lantarki isasshe. Idan aka zo aka yi wutar lantarki wanda za a ce kawai jihar Kano kawai za ta ba da wannan wutar lantarki, za ta amfanar da mutane. So ko an ko an so, wallahi babban matsalolin ƙasar nan yana ya ta'allaka ne akan wuyan gwamnoni, ba akan wuyan shugaban ƙasa ba. Dan da shugaban ƙasa baya ba su abin da yake kai kamata ya ba su, da ka ji rigima ta ɓalle har kotu, da ka ji Supreme Court ta cika da kasa-kasai akan cewa lallai an shiga hakkin su, an toye musu hakkin su. Amma da yake ana musu daidai yadda suke so, ka ji ba sa kuka. Tsakaninsu da fadar shugaban kasa ɗasawa ake yi. So yana ba su hakkin su yadda ya kamata, amma su kuma su yi abin da ya dace domin al'ummarsa yau da al'ummarsu na gobe da jibin al'ummarsu, shi wannan ba su ne a gabansu ba. So matsalar tana tattare a gindin gwamnoni ne, Malam Abdul Fatah.
Yau ƙasa da shekara guda kenan tun daga shi shugaban ƙasa ya yi nasarar Wato a kan cewar ita wato Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke hukuncin cewar a baiwa wato su ƙananan hukumomi 'yancin kansu, kamar an tura bawa garin su. Ina menene ke faruwa?
Aja mata, to some certain extent za a iya cewa an samu nasara, dan shi kanshi ya yi kukan kura a tenuwan farko, ya yi wannan abin kamar wani fito na fito ne tsakanin shi da gwamnoni. Hakika an ma fara kallon abin akan cewa ya dan ɗauko wani salo ne, wani strategy ne wanda yake ganin cewa yana so ya shiga grassroots ne direct ba tare da ya yi amfani da gwamnoni a tsakiya ba. Kaga irin ya musu katsalandan a political abubuwa, irin kamar ya yi skipping din gwamna kenan.
Ya riga malam masallaci.
Zai iya dealing da gwamnoni da shugabannin ƙananan hukumomi ta hanyar amfani da ƙungiyoyinsu na ALGON da abubuwa makamantar wannan.
tsaye.
Su kaga suna ganin cewa wannan kamar wata abu ne wanda zai irin su koma baya ne a wurinsu. In fact, shugabannin ƙananan hukumomi ma suna iya ma gwamna bore da abubuwa makamantar wannan, irin suna ganin su ma suna cin gashin kansu ne da abubuwa, sabanin irin abin da aka saba a baya, ana ɗauri sauke ne ake ce mai ko?
Eh, ɗauri sauke.
In aka ɗaura, in ya ga dama ya ɗaura gobe, in ya ga dama ya saki da sauransu. So wannan abin da ya yi abu ne wanda ya kamata a jinjina masa, abu ne da ya kamata a tafa mashi, abu ne da ya kamata a yaba masa. Ba dan komai ba, saboda babban matsalar, kamar yadda muka faɗa, yana kan gwamnoni ne. Arzikin baya sauka ƙasa zuwa grassroots, arzikin baya sauka ta inda al'umma za su ɗanɗana wannan abubuwan. Ka je ƙananan hukumomin nan ka gani, Hajji Abdul Fatah, za ka ga cewa gaba ɗaya guri ya bushe. Wallahi kawai za ka je ka samu wasu tsofaffin traktoci ne kawai, waɗanda kawai gaba ɗaya tayoyinsu sun sassace, ba sa ma amfani, kuma ba ma ƙananan ka ce ƙaramar hukuma ba ne, duk gizo gizo da yana da komai ya baibaye gurare da sauransu. In ka ga an zo an zauna, mafi yawancin lokaci ma zaman ma shugaban ƙaramar hukuma ma baya yi. In kuɗi dai allocation ta ɗan turo, abinda gwamna ya ga dama ya watso masa, shi ma ya ɗan zauna da shi da ɗan kansulolinsa, ɗan yi wasu kasafi, dan zauna dai akan takarda dai, a yi dai abin da ya kamata a yi dai, kowa ya ɗan kwashi rabon shi, kowa ya ƙara gaba. So amma idan aka ce kuɗin zai ringa zuwa direct daga federation account, su ma za ta ringa hitting ɗin ƙananan account ɗin ƙananan hukumomi, kamar burin da shi mai girma shugaban ƙasa yake so ya cimmawa. So ina tabbatar maka da cewa matsalar rashin aikin yi za ta ragu, bunƙasa noma za ta ragu, yin wasu abubuwa da ya kamata a yi a ƙananan hukumomi da anguwanni da garuruwa, ina tabbatar maka da cewa za ta ragu. Za a ga cewa shugabannin ƙananan hukumomi suna da ƙarfi da abubuwa makamantar wannan. Yanzu misali, in ka ɗauka kamar mu a nan Abuja, babban birnin tarayya, za ka ga cewa ai mu da yake ba mu da wannan matsalar ta cewa wai sai kuɗin mu ya zo ta hannun ministan babban birnin tarayya kafin ya sauke ko kuma ya bada abin da ya ga dama. In ka lura, za ga cewa duka ƙananan hukumomi guda shida da muke da su a Abuja, babban birnin tarayya, za ga cewa no matter how wanda ya fi ƙarancin rashin yin aiki da taɓukawa ya fi shugaban ƙaramar hukumar da ya shi ne misali bai ma taɓaka komai a tenure ɗin shi ba, to ya fi kuma wanda yake jiha sau 10. Saboda me? Saboda dole ne kuɗaɗen suna sauka masa, kuma yana yin ayyuka da ya kamata a yi da abubuwa makamantar wannan. So ya kamata ya zamanto cewa gwamnoni sun daga kafa a bar wannan abubuwa, ya zamanto cewa an yi wannan. Shi ma kuma mai girma shugaban kasa bai kamata bayan ya yi wannan gagarumin lamari ya zamanto an ja baki an yi shiru ba. Ya kamata a samu wani mechanism wanda za a samu su yi follow up din waɗannan lamari, kuma a samu daidaito tsakanin su da gwamnoni ta yadda za a bari al'umma, dan burin nan ana yin ta ne dan al'umma gabaki ɗaya.
Kwarai da gaske.
So idan kuwa dan al'umma ne ake yin ta, to ya kamata ya zamanto cewa wannan lamari bai zamanto cewa ya tsaya a takarda da abubuwa makamantar wannan ba. Kwanaki can kaga ai a dan baya bayan can, daga dab da ƙarshen wancan shekara ta shekara ta 2024 zuwa wannan shekaran, farkon shekara nan ta shekara ta 2025, ai gwamnonin suna ta guje-guje dangane ya za a yi zaɓuɓɓuka a jihohinsu.
Kwarai da gaske.
Saboda idan ba zaɓaɓɓen gwamna, in ba zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma bane, in dai na riko ne kantoma, to ba su daga cikin waɗanda za su ci gajiyan wannan samun kuɗi directly daga federation account. You must be democratic elected local government chairman. So idan ko har ba zaɓen ka aka yi ba, ɗauri ɗora ne irin na gwamna, to kuɗinka tana nan a ajiye har sai an sami shugabannin ƙananan hukumomi zaɓaɓɓu. Kaga gwamnonin suna ta guje-guje, ai ana ta yi da abubuwa Duk da dai shi ma zaɓuɓɓukan akwai kurakurai da abubuwa makamantar wannan, amma dai gara a yin a san cewa zaɓaɓɓun shugabanni ne a wannan gurin, kuma kuɗaɗen ringa sauka kansu gaba ki.
Lallai dai ka an yi haka. Kwarai da gaske. To a ƙarshe me za ka yi, menene kira ga 'yan Najeriya?
Kira na ga 'yan Najeriya shine, na farko dai a ƙara yin haƙuri. Na biyu kuma ya zamanto a zamanto masu sa ido da bibiya akan abubuwan da ya shafi kasafin kuɗi na kowane shekara. Idan gwamnati ta ce za ta yi abu kaza, ya zamanto cewa akwai masu saka ido akan wannan lamari, a zamanto cewa masu bibiyan wannan al'amura da na programs ɗin gwamnati da policies ɗin gwamnati, kuma inda ya kamata a yaba ma gwamnati a yaba mata, inda ya kamata a criticize ɗinta a criticize ɗinta constructively. Sai kuma kira da zan yi ga al'umma akan cewa abinda haƙuri bai yi ba, rashin haƙuri baya iya kawo shi.
Kwarai da gaske.
A yi haƙuri, a zamanto masu bin doka da oda, ya zamanto cewa kar kuma kullum ana kallon shugabanni, amma kuma a mataki na nan ƙasa su ma kuma talakawa da al'umma ba a bin doka, ba a bin oda.
To kaga me bambancin ka da shauran su shugabanni da kake kuka da su? Kaga babu bambanci a
Gaskiya dai kan, kware da gaske.
Idan zaɓe ta zo, a fito a yi zaɓe ka'in da na'in, a tsaya a ga cewa nan zaɓi shugabanni sahihai wanda za su kare har haƙƙi da muradun al'umma gaba ɗaya.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske a Honorable. Ina ganin za mu dakata nan saboda hali na lokaci. Masu kallon mu, an ce laifin daɗi karewa. Duka duka a nan za mu ji halin zamin shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu na ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na wato Kaftan TV Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma bakon nawa Honorable Kabir Muhammad, wanda aka sani da Buhun Kararan Abuja, masani akan wato harkokin wato siyasa, kuma mai shaida da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Abokan aiki da suka taya shirin zo muku, sai mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.